أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ga taken wannan bidiyo a sama, wannan takaitaccen raddi ne zan yi shi insha Allah tabaraka wa ta'ala zuwa ga jama'ar Izala, musamman ala ra'asihim ɗaya daga cikin manyan malamansu mai suna Yahaya Haifan, da kuma yaransa da ya fito yake ƙoƙarin bashi kariya mai suna Musa Yusuf Asadus Sunna. Waɗannan bayin Allah, kamar yadda kuka sani, muna karatu a fejijjika, musamman fejin Sarki Zaki. Kwanaki mun yi karatu akan yadda yan Izala suke fifita shehinsu Ibnu Taymiyya sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka yi dogon jawabi a gurin. A cikin wajen karatun muka yi bayani cewa ga ɗaya daga cikin malaminsu yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da albarka, Yahaya Haifan. Har aka samu wani ɗaya daga cikin yaran Izalan ya bugo ya ce wallahi tallahi shi bai yadda ba a samu ɗan Izala wai da zai ce Annabi bai da albarka. Ya ce shi bai yadda ba. A lokacin ba bidiyon, ko in ce babu odiyon, ballantana mu danna masa ya tabbatar da abin da muka faɗa. Amma daga fejin sai na yi kira na cewa jama'a, dan Allah, musamman 'yan uwan mu Tijjanawa, dukkan wanda yake da wannan bidiyo ko audio ya yi ƙoƙari ya sauke shi a fejinsa, a yaɗa musu su gani, su tabbatar da cewa malaminsu ya faɗa, ba ƙage ake musu ba. Ya fito ya furta da bakinsa ya ce Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi, irin faɗansa, ya ce bai da albarka. Wallahi haka ya faɗa bi nassihi, bi harfin wahid, haka ya faɗa Yahaya Haifan, ya ce Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai da albarka, a'udhu billahi. Aka kuwa samu Tijjanawa suka amsa kira, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka cicciro wannan bidiyon, ba dan muna so ba, dan mu gamsar da wanda bai gamsu ba ya san gubar tafiyar salafiya kenan. Aka samu ƴan uwa, musamman fejin mu na Tijjaniya Online, Allah ya saka musu da alkhairi, suka fito da wannan bidiyo suka ɗora shi, aka yada wa duniya. Sauran ƴan uwa ma suka sa a profile ɗinsu suka gani. Da suka gani, da sun ƙaryata sun ce bai faɗa ba, yanzu kuma gashi an kawo musu ya faɗa sun ji. Maimakon su ce a wannan abin da yi babban laifi ne, ya yi kuskure, ya yi kaza, a gaya mai tun da yana raye kafin ya mutu shi ya Haifan ɗin ya nemi gafarar Allah, Allah ya yafe mai, domin wannan ba ƙaramin katobara ba ne, zubar gadon imani, rashin albarka ta ƙare akan wanda zai dubi Annabi ya ce Annabi bai da albarka. In kana neman taɓaɓɓe, la'ananne, tsinanne na ƙarshen gidigat, ka kalli wanda zai kalli Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi bai da albarka. Shi kuma gashi a ‘ya'yansa kullum in ka ji Allah ya muku albarka, ai ɗan nan nawa mai albarka ne, ko iyaye na sun sa min albarka, wane wane ya sa min albarka, malamai na sun sa min albarka. Amma Allah sarki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da albarka a gurin Yahaya Haifan. Abin takaici, abin takaicin yan uwa shine wannan maganar Izala suka fito suna ba kariya, aka samu wani wawa, astaghfirullah, ba na son, amma wato kalmar ce ta yi ɗaci a fahimci yanda aka gaya, in aka gaya wa Annabi wannan magana a ce Annabi bai da albarka. Dan na kira wanda ya faɗi wannan kalman wawa, ina gani ban yi laifi ba. Aka samu wani wawa ya fito wai yana ba wa Yahaya Haifan kariya cewan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai da albarka. Ku duba wannan musiba fa yan uwa. In Annabi bai albarka ba, to me albarka? Hal barakat illa Rasulullah? Annabi shine albarka ai sallallahu alaihi wasallam. Amma aka samu wani wawa ya fito jiya a fejin sa, yau da safe ake turo min cewa ga abin da yake dazu dazu nake gani da safe an turo min, ya dage yana ta jawo, wai sai ya jawo ayoyi da hadisai da zai ba wa wannan magana kariya na cewan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai da albarka. To a nan a shi wannan da shi da malamin nasa zan haɗu in yi musu takaitaccen raddi, kuma raddi ne da sigan nasiha. Idan sun ji yayi musu zafi su yi haƙuri, amma su duba in sun na ganin kaman ko ku salafiya da sauran 'yan Izala kuna ganin mun taɓa Yahaya Haifan ko mun taɓa Musa Yusuf ɗan koransa da sauransu.
Kuna jin su a jika cewan su malamanku ne. To ku lura, ku yi nazari, ku lura mu kuma wa suka taɓa mana? Annabi sallallahu alaihi wasallam suka taɓa mana. Kaga ba yanda za a yi kai ka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam in nuna fushi, in zo zan yi raddi, ka dinga cewa kuma na taɓa maka malami, na taɓa maka malami. Hadha ma la yatasawwaru fil aqli wujuduhu. Wannan abin bai kama da hankali ba. Dan haka yan uwa, wannan babban katobara da suka tashi za su yi, shi da na saurari raddinsa yau da safe, wallahi Izala ku ji tsoron Allah, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Da suka tashi da shi da Yahaya Haifan din, sun yi waya da Yahaya Haifan, sai suka murɗa wuyan magana, suka murɗa wuyan magana, suka canza direction ɗin abin da suka faɗa, suna ta fitowa su yi bigenan su bigenan wanda ba haka kuma yake a ciki ba. Da suka tashi, abin da suka yi shine, shi Musa Yusuf sai ya kira Yahaya Haifan. Da ya kira sai ya ce, aka kalla ga abin da ake faɗa. Sai ya ce, ai ka san mutane ne suna sharri, ni abin da nake faɗa, in ji Yahaya Haifan fa, zan danna muku shi yanzu ku ji. Sai yake cewa, ni abin da nake faɗa, in ji Yahaya Haifan, Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ne ya tambaye ni ya ce Annabi yana ba da albarka, sai na ce Annabi baya ba da albarka, amma Annabi ai mai albarka ne, amma Annabi baya ba da albarka. To wallahi ƙarya yake yi, ba haka ba a cikin odiyon, a cikin bidiyon kwata-kwata ba haka ba ne. Yanzu za mu danna tambayar da aka yi mai, cewa aka yi wasu mutane suna addu'a, a cikin addu'ansu sukan ce Allah, ka ji fa, Allah ka yi mana saboda albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka yi mana saboda albarka Annabi. Buɗan bakinsa, na sha gaya muku Annabi bai da albarka. A'udhu billah. Ai mutane ba su tambaye ka cewan Annabi yana bada albarka ba, sun tambaye ka ne ana cewa Allah ya yi saboda albarkan Annabi, kai kuma sai ka bada amsa. Yanzu kuma kake neman ka zille ka ce ba abin da ka faɗa ba kenan. Maimakon ka fito ka ce ka tuba, ka yi kuskure, Allah ya yafe maka, sai ka fito ka ce a'a, kai ba abin da ka faɗa ba kenan, an canza maka magana. Shi kuma wannan gaɓotarin ya je ya sa, to kun ji dai abin da malam yake nufi, sai ya fara jawo ayoyi, tabarakallazi biyadihil mulk, tabarakallazi sha'a ja'ala, tabaraka tabaraka, ko duk irin wannan fa, tabarakallahu asalul khaliqin. Duk ba haka al'amura suke ba. Bari ku ji yan uwa, zan danna muku dalla dalla, ku biyo ni. Bari mu fara ga wannan da Allah, yan uwa a saurara.
Wannan ko akwai caji ne ko babu?
Dala ga ta minti A saurare mu minti awa.
Isa ina wa muddi. Nan abun cewa Ƙaunar manzon Allah ne, tunda yanzu ai muna kallo ba ma annabin ba, wanda ba su kai annabin ba ma ana zuwa a je ana roƙon sa a kabari, ana cewa su bada kaza kan su kaza.
Yawwa, gashi.
Zan kunna muku, za ku ji abin da yake faɗa. Don haka a taƙaice, wanda suke sauraron mu, na san sun fahimci.
Yan uwa, wannan muryan yaransa da yake so ya bashi kariya akan maganan ne zai kunna wayar da suka yi da Yahaya Haifan jiya, shi kuma ya fito ya raddi. Yan uwa, ku saurara ku ji da kyau wayar da suka yi da Yahaya Haifan, bai suka ce a cikin wayar.
Abin da shi Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan yake nufi, ya faɗi cewa Annabi yana da albarka, amma wani ya je yana roƙon annabin cewa annabin ya sa masa albarka, sai ya ce a wannan ba a hannunsa take ba, a hannun Allah subhanahu wa ta'ala take. Amma bari mu sake sa wannan maganar tasa ta ƙarshe, mutane su ji da kyau. Sannan maganar da na faɗa ta shi Malam Nazif, zan sake kunna ta, inda ya ce wa Annabi wuyansa gunki ne, kaman gunki ne, amma kuma ba sukan Annabi yake so ba, yaban Annabi yake. Bari mu ji.
Salafiya.
Cewa Annabi yana da albarka, shi a kankin kanshi Allah ya yi masa isa kamar yadda ka faɗa yanzu, amma sanya albarkar ba a hannun shi take ba, a hannun Allah take. Wannan shine abin da kake nufi.
Haka yake sai.
Haka yake ko?
Haka yake, ƙwarai da gaske. Inda ka faɗa haka yake, babu ma shakka. Wato su suna neman kafa ne da zai za su ɓaci mutum. Ina ga kamar ya dace da abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani game da annabawa da sauransu haka. Wanda za ka samu miyagu dama suna hari, ina za ka samu inda za a kama a yaƙi gaskiya.
Gaskiya ne.
Eh, amma ni cewa suka yi tambaya, wani ya yi mutum ya ce Allah ya je yana cewa Annabi ka bani kamin albarka kaza.
To sai ce to ai albarka ba ta wajen shi. Ma'anar abin da nake nufi kenan, a wajen Allah ne. Amma bana a cikin halittu gaba ɗaya ai babu mai albarka wanda Allah ya sanya ma jikinsa kamar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi
wa sallam. Tun da shi malam an ce kamar yadda malamai suke ce mana hatta jikinsa yana da albarka ko?
Gaskiya ne.
Yawunsa yana da albarka. Komi na shi yana da albarka, hatta gashin jikinsa wanda Asma'u ta ɗauka ta kansa a ruwa Allah sha ana warkewa.
Gaskiya ne.
To kaga shi kansa, amma ai ba shi ma kansa ba ko shi?
Eh, haka ne, shine kaga kamar Annabi Isa ya ce wa ja'alani mubarakan.
Wajen annabi mubarak shek. Masha Allah, shek. Ka gani? So maganar cewa a roƙi albarkan wajen annabi, su abin da suke targeting kenan. Akan shi annabi zai iya maka, na ce a ai albarka a hannun Allah yake, a hannun Allah tabaraka wa ta'ala yake.
Gaskiya.
To hakika wannan ita ce albarka.
To gaskiya Allah ya saka da alheri. To saboda haka.
To ‘yan uwa, salamu alaikum. Kun dai ji maganan wayarsu da suka yi da Yahaya Haifan, shi Musa Yusufu ne ya danna gashi. Abin da ya suke faɗa a ciki, wayan da suka yi ya kira shi, ya ce shi tambayar da aka yi mai, an ce an tambaye shi ne annabi yana ba da albarka, ya ce annabi baya ba da albarka, albarka ba a hannun annabi take ba, albarka a hannun Allah take. Tare da cewa nan akwai iskali, ko da nan ɗin ne ba mu amince da su bisa 100 ba, amma da wannan maganar suka faɗa ba wanda zai fito ya yi challenging ɗinsu. Da a ce tambayar da aka yi mai kenan kuma ya ba da amsa wata wacce ta dace, ba wanda zai fito ya yi challenging ɗinsa. Amma cewan annabi bai da albarka, to yanzu kun ji ba? To bari mu sa Yahaya Haifan. Kun ji ya ce wani ne ya tambaye shi, da ya tambaye shi sai ya ce mai annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da albarka. To ƙarya yake yi. Bari ku ji tambayar da aka yi mai yanzu. ‘Yan uwa ku saurara, bari ku ji.
Tambaya na ɗaya, dan Allah malam, daidai ne idan mutum ya roƙi Allah wani buƙata, a ƙarshen roƙon ya ce albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallam?
Da cike wasu ba sa nan ake amsa tambayoyi, amma wannan ai mun amsa ta. Na riga na yi magana cewa ba ka cewa don annabi ko albarkar annabi, saboda shi annabi ba shi da albarka, albarka yana hannun mai shi, shine Allah tabaraka wa ta'ala.
To ‘yan uwa kun ji, kun ga ƙaryansa ya bayyana, ta yanda ƙaryansa ya bayyana. Gashi mai tambayan ya ce, malam muna da tambaya, mutum ne ya roƙi Allah, ba ya roƙi manzon Allah albarka ba, ya roƙi wa? Ya roƙi Allah. Gashi a bidiyon ya roƙi Allah, da ya roƙi Allah a ƙarshen addu'ansa sai ya ce albarkan annabi, Allah ka yi min kaza. Albarkan annabi, ba annabi ba ne zai mai, Allah ne zai mai, amma yana roƙon Allah saboda albarkan annabi ya mai kaza. Sai ya ce mun sha amsa wannan tambayan, mun gaya muku annabi bai da albarka. Gashi kai shi kuma Yaya Haifan ɗin da ya ji matsa, ya ga an matsa bidiyon, sai ya fito ya ce wani ne ya tambaye ni ya ce yana suna zuwa gurin annabi su roƙi annabi albarka. A nuna mana a littattafanmu ko wani mutum ɗaya da ya zo ya ce annabi albarka tana gurinka ne ba ta gurin Allah, don haka ba zan roƙi Allah ba, annabi zan roƙa. A nuna mana wani mutum ɗaya. Mutane, ga gaskiya abu ya fito wadih, ku tsaya kuna ta shirme, kuna ta hauka. Wannan abin da kuke ba daidai ba ne, ku gyara yanayin usulubinku, Allah zai ta kama ku. Yanzu kaga shi yana ganin ya je ya yi waya da shi, ya je kuma ya ƙara tona wa kansu asiri. Gashi dai ga bidiyon, abin da bidiyon wayarka da shi yake faɗa kai Musa Yusufu daban, abin da shi Yaya Haifan ya faɗa daban. Don haka maganar da ya gaya wa annabi na rashin mutuncin nan tana nan, sai dai ku san yadda za ku yi, ku je ku goge ta, ku tuba. Wannan in kun tuba kuma shikenan, kuma ba ma buƙatan wai don kun tuba wai ku zo ku gaya wa duniya kun tuba. Mu suwaye? Ba mu kuke yi wa ba, Allah kuke yi wa, Allah kuke yi wa. Ku gaya wa Allah tabaraka wa ta'ala, ku janye wannan magana, ku janye ta. Wallahi tallahi wannan babban kuskure ne, babban taɓewa ne. Duk wanda zai ce wa annabi bai da albarka shine ba ɗan albarka ba. Duk wanda zai gaya wa annabi haka, ga abu nan a zahiri, amma kuna tarawa gani, a je nan, a je nan, a juya magana, a juya magana, a juya magana. Wani musulmi ne yake itikadi ko tawassuli da yake yi da annabi, ko ya ce dan albarka annabi, yake itikadin annabi ne zai mai ba Allah ba? Ba wani musulmi ƙwaya ɗaya da yake itikadi. Kowa abin da ya ɗauka shine Allah ne zai mun, amma Allah zai mun saboda albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda gashi tambayar ta fito a cikin jawabin sawazihi. Da haka ya kamata ku ji tsoron Allah, irin waɗannan abubuwa da kuke yi ku daina, ku daina. Sannan yan uwa, a taƙaice idan na samu lokaci, da na so in danna maganar sa, zan fara yi mai shi abin da ya kakkawo raddi a taƙaice.
Ina baka shawara kai, musamman kai wannan yaro Musa Yusufu, ba daidai bane, ba jawo aya ba, ba jawo hadisi ba, ba jawo maganganun malamai ba. Fahimtar me ayat take nufi, a nan badakalar take. Fahimtar me hadisi yake faɗa, fahimtar me maganganun malamai yake faɗa. Amma kawai ka jawo aya, ka jawo hadisi, baka gane me suke ta nufi ba, ka je kana ta ɗauko ayoyi, tabarakal ladhi biyadihi mulk, ya tabarakal ladhi biyadihi mulk, shi take ko shi yake kora annabi bai da albarka. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu, barakna hawlahu, shi yake kora bai da albarka. Ga Allah yana cewa masallacin Aqsa yana da albarka. Kuma yanzu yan uwa, raddi a taƙaice dan Allah, idan ma sun ce abinda suke nufi albarka yana hannun Allah baya hannun annabi, shi yake gwada annabi bai da albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dan Allah, yanzu da Allah yazo yake gaya wa annabi a cikin Alqur'ani, wa annabi yake cewa, yake addu'a, wa qur rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara min ilimi. A wata aya Allah yana gaya wa manzo Allah, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ya rasulullahi, Allah ya sanar da kai abin da da baka sani ba, falalar Allah a gare ka akan ka ya rasulullahi tana da yawa, babba ne mai girma. Dan ya rasulullahi, yan uwa, dan girman Allah a ji tsoron Allah. Shin dan Allah ya sanar da annabi ilimi, ya koya wa annabi ilimi, sai ka zo ka ce annabi bai da ilimi saboda ilimi a hannun Allah yake? Haka al'amarin yake? Fi sabilillah wa rasuli. A duba wannan magana fa. Allah ne ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shakka. Allah ne ya koya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shakka. To waye zai fito in an tambaye shi, malam da Allah ana iya cewa annabi yana da ilimi, sai ce a'a, annabi bai da ilimi saboda ilimi a hannun Allah yake? To fa irin wannan ne the same. Albarkan nan ba annabi bane ya ba wa kansa, Allah ne ya bashi. Duk wani abu mai albarka ba wannan abun bane ya samar wa kansa wannan albarkan, babu shakka Allah ne ya bashi. Amma kuma dan Allah ya ba annabi albarka, shi yake nuna kai kuma ka fito ka ce annabi bai da albarka? Ya kamata a dinga jin tsoron Allah. Irin wannan magana kullun kin ku ga annabi sai daɗa bayyana yake. A nuna muku, maimakon ku fito ku faɗi gaskiya, sai kuma ku dinga cewa ahlus sunna, ahlus sunna, ahlus sunna na kin annabi sallallahu alaihi wasallam, na kin manzon Allah. Kawai kiyayyar annabi ta cika muku zuciya, ta cika muku zuciya. Yanzu Allah da yake gaya wa annabi Isa, qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Allah ya maida ni ni da ne mai albarka. Gashi mubarakan, Allah ya maida ni ni da ne mai albarka aina ma kuntu. Sai na zo na tambaye ka, Allah ya ce annabi Isa da mai albarka, sai na ce akramaka Allah, annabi Isa yana da albarka? Sai ka ce mun a'a, annabi Isa bai da albarka, ai albarka tana gurin Allah. Ka sha giyan aljanu ne, mahaukaci ne kai. In za ku ji tsoron Allah ku gyara lamari. Gashi dai wayoyin da kuka yi, abin da kuka faɗa a wayar daban, abin da yake cikin odiyon daban. Sannan sai ya tafi nukuda ta gaba a gurguje, sai ya fara magana da cewa wai a cikin ya ɗauko wani jawabi wanda Sheikh Nazifi Alkarmawi Kano yayi. Sheikh Nazifi Alkarmawi yana ba da sufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ciki sai yake kawo baitin Shehu Ibrahim. Baitin Shehu Ibrahim yana cewa wajidu rasulillahi yushbihu dumyatan idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalma'u. Wajidu rasulillahi, wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yushbihu yana kama da dumyatan, irin wuya na gunki. Idza farraqa al-ash'ara, idan manzon Allah ya raba gashinsa haka, ya budu sai kaga wuyan annabi ya bayyana, yana kyalkyali, yana kyalkyali, yana kyalkyali. Sai ya ce to yanzu mun yi adalci da a ce ba salafe ne ya ɗauko ya ce wuyan manzon Allah kaman wuyan gunki, da yanzu an fara kaza, an yi ca a kansa, an yi. Allahu akbar. Wannan shi yake gwada ƙariya kuke, ba ahlus sunna bane ku, tatattun yan bidi'a ne, tatattun jahilai, yan iska, ba ku san komai ba, ba ku san komai ba. Wannan baitin na Shehu Ibrahim da Shehu Nazifi Alkarmawi ya fassara cewa wuyan manzo Allah yana kama da wuyan gunki, hadisi ne. Sai muga kuma ta tsiya, hadisi ne da kuma lafazin sak. Gunki da ake magana, me yasa aka sifanta wuyar manzon Allah da wuyan gunki? Saboda gunki lokacin da aka zo aka zana shi, aka cire wuyansa, aka yi shefin ɗin wuyan, wuyan yana kyalkyali, yayi rawun. To wannan kyan sifan da yake jikin wuyan gunkin shi ake sifantawa da kyan wuyan manzon Allah, ba wai ana sifanta manzon Allah da gunki bane. Kuma da kake cewa to ai mu mun san yana yaban annabi ne, ya kafin ka faɗa, kafin ka ce komai, annabi sallallahu alaihi sallama haka sahabbansa suka sifanta shi a cikin hadisi. Ga hadisi sai daga sayyidina Hassan, Wanda al-Imam al-Baghawi ya fitar a cikin Sharh Sunna, ya zo a sauran abin nan littattafai na hadisai da yawa. Sayyidina Hassan ya tambayi baffansa, ko in ce kawunsa, Hindu bin Abi Hala. Ya tambayi Hindu bin Abi Hala, ya ce wa kana wasafan an hilyatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kawun Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali, kaji hadisin cikin gida, Sayyidina Hassan jikan manzo Allah ya tambayi kawunsa dan wato Hindu bin Abi Hala, ya tambaye shi, shi Hindu bin Abi Hala wasafan ya iya sifanta an hilyatin Nabi, adam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Sayyidina Hassan ya ce wa ana ashtahi an yasifa li min shay'an, ina kwaɗayin in ga ya sifanta mun sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai shi Sayyidina Hindu bin Abi Hala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance fakhman mufakhaman sallallahu alaihi wasallam, ya tala'alu tala'alu alqamari lailatul badri, har zuwa kan faɗin sa yayi ta jero sifofin manzo Allah. Yazo ya ce ka anna unqahu jidu dumyatin, ka anna unqahu jidu dumyatin fi safa'i fiddatin, ka anna unqahu, kai ka ce wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam jidu dumyatin, wuya ne irin na gunki a sura. Kuma ka je ka duba duk sharhin malaman hadisi me suka fassara da addumya, zaka ji sun ce maka a sura gunki. Hadisi ne gashi, hadisi ne. Ka annahu, kai ka ce wuyan manzo Allah jidu dumya, wuya ne na irin gunki da aka kera shi yayi kyau sallallahu alaihi wasallam, fi safa'i fiddatin, a cikin wato sufa irin na narkakkiyar azurfa, tatacciyar azurfa, gunkin da aka yi wuyarsa da tatacciyar azurfa, wuyan ya fito yayi rawun, yayi shape mai kyau. To haka wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, yayi rawun mai kyau. To ya zo yana ta faɗa, yanzu da a ce mu ne muka fito muka ce wallahi wuyan Annabi kaman gunki, da an yi ta yaɗa mu. Wannan kuma wa rahimallahu mri'an Arafa qadra nafsihi. Wannan abin na cewan Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi tun muna yara ake rera mana kafin mu iya jan baki, saboda mu mun damu da sifar manzo Allah, mun san haka yazo a cikin hadisi. Ana sifanta mana wuyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a waƙe, ana rera mana wuyarsa cas cas, kai ka ce wuyan gunki a zagaye alaihi salatu wasalam, tun muna yara hadisi a hadisance. Kai kuma ka ɗauka cewa wannan wani batijjane ne ya fito, kuma tare da cewan Allah ya saka maka da alheri a nan ka nuna cewan ka fahimci cewan sifanta Annabi yake yi. To amma kuma baka fahimci cewan a hadisi ya ciro ba, duk da haka kake ƙoƙarin challenging ɗinsa. Ya kamata wannan da Allah jahilcin a daina, a je a duba juz'i na 13 cikin Sharhu Sunna na Albagawi, shafi na 270, za a ga wannan. Dan haka ne ma na Aisha radiyallahu anha ita ma take bada sifan manzo Allah, tace kana ahsana ibadillahi unqan, manzo Allah ya fi duk bayin Allah kyan wuya. Babu wani bawa daga cikin bayin Allah da zaka same shi yana da kyan wuya irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. La yunsabu ila duli wala ila al-qasri, manzo Allah ba zaka ce dogo bane zalau, kuma ba zaka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guntu bane dabcan ƙasa. Ma zahara min unqihi lishamsi war riyahi fa ka'annahu ibriqu fidda yashubu zaban yatala'alu fi bayadil fidda wa humratiz zabi. Abinda ya bayyana na wuyan manzon Allah wanda rana ta haska, iska kuma ta kada gurin, kai ka ce wannan wuyar manzo Allah din ibriqu fidda, wata takobi ne mai haske. Al ibriq wasu suna fassara shi da irin dan buta da ake sa wani abu, amma ba zai bada ma'anan anan ba, yana nufin as-saifu al yani al abyad, farin takobi wanda yake fari sol, kuma takobi a tsaye yake. To haka wuyan manzo Allah. To kai ma nan zaka zo ka ce Nana Aisha ta ce Annabi wuyansa kaman takobi. Akwai abin da ake sifantawa, don haka ya kamata ku fahimci irin waɗannan abubuwan. Da haka ya kamata ku fahimci irin waɗannan abubuwan. Abin da ake sifantawa na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, ya kamata in ba ku yi karatu ba ku je ku yi karatu. Ga abin da Nana Aisha take faɗa, tace haka wuyan manzo Allah fa ka annahu ibriqu fidda, kai ka ce wuyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani wato takobi ne mai haske na azurfa, ya shubu zahaban, wanda an gwamutsa shi da zinare, ya tala'ala'u, gashi yana kyalli, fi bayadil fidda, a cikin farin azurfa, lailatal wa humratu zahabi, da kuma ja irin na zinare. Wa ma gayyaba siyabu min unqihi fa ma tata fa ka annahu al-qamaru lailatul badr. Haka abin da ya tufafi ya lulluɓe na wuyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da yake kasan wuyan Annabi daga nan haka. To idan ka kalli wuyan Annabi, tace kai ka ce wata ne dan daren 14. Al-Imam al-Bayhaqi da Ibn Asakira suka rawaito wannan hadisi. Sayyidina Ali radiyallahu anhu shi ma yana faɗa, yana cewa ka anna unqa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ibriqu fidda, kai ka ce wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ibriqu fidda, wani irin takobi ne da aka kyalkyale yayi tas tas na azurfa, ka anna zaba tajri fi tiryaqihi. Ibnu Asakir ya fitar da wannan hadisi. Sannan zaka samu Al-Hafizul Iraqi Yana sifanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga abin da yake cewa: wal jidu fihi sata'un wasim. Yace wuyan annabi zaka ganshi sallallahu alaihi wasallam gashi a miƙe, kyakkyawan wuya. Yace was sautu fihi salun qasim, muryan manzo Allah zaka ji shi murya ne mai daɗi, ba murya wacce take kumbura ba. Sai yace unquhu, wuyan manzon Allah, yura, za a dinga ganin wuyan annabi ka jidi dumyatin, kai ka ce wuyan wani gunki ne. Alhafizul Iraqi. Duk malamai akan haka suke, sun tafi kawai gaula, baka san komai ba, ka zo kana yanzu malam da zibi da yace kai baka san komai ba. Yace kaman ka ji dumiya ma'a safa'i launihi kalfidda, tare da cewan kuma safa'i launihi, ga launin wuyan annabi garau, kalfidda, kai ka ce azurfa. To mu abin da muke faɗa anan a gurguje yan uwa, ba mu kokonto, tabbas albarka daga wajen Allah take. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya sa wa manzon Allah albarka. Duk wani mai albarka Allah ne ya sa mai albarka. Amma a sani haka ba zai taba baka daman kuma ka fito ka ce annabi bai da albarka ba. Duk wanda zai ga annabi bai da albarka tsinanne ne, ka'inan mankana, kowaye shi. Shi saboda rashin albarka iyayensa sun tsine mai albarka, bai da albarka, sai sa zai fito ya ce annabi bai da albarka. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam yana da albarka. Kamar yadda ka sani annabi ba shi ya halicci kansa ba, Allah ne ya halicce shi. To ai ba za ka zo ka ce annabi ai ba halitta ba ne. Sai in tambaye ka dan me dalili, sai ka ce ai ba shi ya halicci kansa ba, Allah ne ya halicce shi. Ma hadal khalt wa ma hadal fikr at-ta'ih az-za'igh, wannan shirme ne kuke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da albarka, Allah ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam albarka. Daga cikin abin da yake gwada cewa albarka tabbas daga gurin Allah take shine hadisin sayyidina Anas wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar a cikin sahihin sa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce: Allahumma ij'al bil madinati bi'afai ma ja'alta bi makkata min albarka. Allah ka sanya wa Madina albarka ninki biyun da ka sanya wa garin Makka. Ashe kaga Allah yana sa albarka a wani waje, wannan bamu da saɓani da ku akan haka. Allah shi yake sa albarka, amma kuma ba shi yake gwada kuma ka zo ka ce yanzu misali Madina ko Makka bata da albarka ba, baka isa ba bayan Allah ya sa mata albarka. Sannan in ka duba hadisin da ya zo a cikin wannan littafi na Musannaf ibn Abi Shayba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana suna zaune, hadisin a Alqama an Abdullah yace: bainama nahnu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa laysa ma'ana ma'un. Wata rana muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mu da ruwan sha. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lana, manzo Allah sai ya ce mana: utlubu man ma'ahu fadla ma'in, ku je ku nemo wanda yake da sauran ruwa a tare da shi. Fa utiya bima'in, aka zo wa manzo Allah da ruwa. Fasabbahu fi ina'in, manzo Allah ya zuba dan wannan guntun ruwan a cikin wani dan ƙwarya haka. Summa wada'a kaffahu fihi, annabi sai ya ɗauki tafinsa ya tsoma a cikin wannan ruwan. Faja'ala al-ma'a yakhruju min baini asabihi, sai ruwa ya fara bulbulowa daga yatsun annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa qala, sai manzo Allah ya ce: hayya ala tahuril mubarak wal barakatu min Allah. Kowa ya zo, ga ruwa mai tsarki mai albarka ya samu, wal barakatu min Allah, ga albarka daga Allah. Wannan babu shakka hadisai sun tabbatar da haka, amma shi yake gwada kuma ka ce ruwan da annabi ya ce mai albarka bai da albarka, baka isa ba. Kala shi marawaicin hadisin ya ce: fasharibna minhu, muka yi tashar ruwan da ya ta bulbulowa daga yatsun annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ta yanda zaka gane annabi yana da albarkan, ga ruwa yana bulbulowa daga yatsunsa. In ka ce annabi bai da albarka, kai yanzu in ka yadda albarkan yanda kuke faɗa, kamar yadda mu ma mun faɗa yanzu albarka daga Allah ne, ba sun yadda da haka ba? To shikenan, albarka daga Allah ne. Kai ma yanzu ya haifan ko kai Musa Yusuf Asidu suna zo ka tsumbula hannunka a cikin ƙwarya, hannunka ya dinga yoyon ruwa har mutane dubunne su sai su koshi. Mu ga irin naka albarkan, tunda ka yi wa annabi inkarin albarkansa, ku mu ga irin naku albarkan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce muka sha, wa kunna nasma'u tasbiha ta'ami. Sahabbai suka ce kai saboda albarkan annabi ma mun kasance nasma'u tasbiha ta'ami, muna jin abinci yana yin tasbihi. Allahu akbar! Suna cin abinci amma abincin yana yin tasbihi. Wa nahanu na'kulu, muna cikin cin abincin. Wannan an duba Musannaf na Ibnu Abi Shayba za a ga wannan hadisin. To ya mutum zai zo ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai da albarka? Sannan idan an je a na gaba, mun yadda albarka daga Allah yake, ba shakka. To wai shin ana iya kwaɗayin waɗansu abubuwa waɗanda ba su kai manzon Allah daraja ba, ana kwaɗayin a samu albarkansu? Kai kuma ka ce ba ka san a ce dan albarka annabi. Ga wasu abubuwan da ba su kai annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma waɗannan abubuwan ana kwaɗayin a samu albarkansu. Ƴan uwa a jinan, ga wannan hadisi da shi ma ya zo a cikin Sahih Bukhari, wanda yake cewa haddasana Umar bin Hafsin qala haddasana Abi an Asim an Hafsata An Ummi Adiyata, hadisin Ummi Atiya, qalat, tace: kunna nu'maru an nakhruja yawmal idi, mun kasance ana umartan mu lokacin manzo Allah mu fita ranar sallan idi, hatta nukhrijal bikra min khidriha, har ya zamana yan mata da suke cikin zubkokin su su ma za mu fitar da su, hatta nukhrijal hiyada, masu haida su ma duk za mu fitar da su, fa yakunna khalfan nasi, amma duk za su tsaya a bayan mutane ne, fayukabbirna bi takbirihim, su ma su dinga kabarbari irin yanda mutane suke kabarbarin su, wa yad'una bi du'aihim yarjuna barakata zalikal yawmi, suna ta yin addu'o'i su mata da su sahabbai da su waye, yarjuna barakata zalikal yawmi, suna kwaɗayin albarkar ranan idi, barakata zalikal yawmi, albarkar ranan idi. Mahaukacin ina ne kai? Ranan idi a hadisi ana ce maka tana da albarka, kai kuma kana zuwa kana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai da albarka. Wallahi, wallahi wannan maganar tasa matuƙar bai tuba ya janye ta ba, ya mutu haka, wallahi zai iya mutuwa ba imani, wallahi zai mutu ba imani. Ka ce annabi bai da albarka, yaya haifan ha? Allah ya sauƙi. Sahihul Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin, suka ce muna kwaɗayin albarkan wannan rana wa ɗuhuratahu, haka kuma muna kwaɗayin tsarkin wannan rana. Sannan kuma in ka je ka duba cikin Sahihul Bukhari din fa, zaka ga yayi maka babi guda ma, babu barakati sa'in nabi sallallahu alaihi wasallam wa muddihi, babi na albarkan sa'in annabi da mudun annabi. Sa'i na annabi wa guda aka ware, babu barakati sa'in nabi, babin albarkan sa'i na annabi wa muddin nabi, wa muddin nabi, da mudu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma ba fa manzo Allah bayan uwa ku ji, sa'i abin awu na manzo Allah yana da albarka, har babi guda aka ware babin albarkan mudun awu na manzon Allah. Yau kuma ga wani malamin izala garnaƙaƙƙe ya riƙa da ƙin annabi yana fitowa yana cewa manzo Allah bai da albarka. Sannan a samu wani ta'ih safihun ghabiyun jahilun la ya'rifu ma yakhruju min fihi yana cewa manzo Allah yana goya mai baya. Ya jama'ar annabi sallallahu alaihi wasallam, ya jama'a, ha wallahi yan uwa ku kiyayi kanku. Duk wanda ya ce zai raba ka da annabi, to kafin ya raba ka da annabi ka tambaye shi ya baka abin da ya fi annabi, ya baka abin da ya fi annabi. Kar ka wallahi wallahi mutane za ku yi asara matuƙar kuka ci gaba da bin waɗannan mutanen, suna yaudarar ku da sunan sunna, suna bincike ku daga jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi za a yi, wallahi mutum zai yi asara. Duk wanda ya raba ka da annabi ya cuce ka duniya da lahira, ya cuce ka duniya da lahira. In tabihu ya ibadallah, in tabihu ya ibadallah. A kiyaye, a kiyaye alfarman manzo Allah. A samu wannan, ya kamata irin wannan maganar da za a ce annabi da albarka daga bakin Bush ko Barack Obama ko irin su Clinton, daga bakin su ya kamata a ji wannan. Amma musulmi, musulmi, me manzo Allah ya maka? Me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ka? Kana musulmi ka fito ka ce annabi bai da albarka. Me albarka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Kuma kana burin iyayenka su ce ai kai dan albarka ne, su sa maka albarka. Taqillah, ya kamata ku ji tsoron Allah wahabiyawa, ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi duk wanda ya raba ka da annabi ya cuce ka duniya da lahira. Kuma kar ku mance fa, manzon Allah da ya tashi ba mu sifan mutanen nan na cewan suna yaƙan sunnar manzon Allah, annabi sai ya ba da sifa ya ce zaka gansu sun iya karatun alqur'ani, sun iya faɗan ya ƙuluna min ƙauli khairul bariya, mu Ahlus sunna ne, sunnar annabi za mu ba. Amma da sunnar annabi suke yaƙan annabi saboda gurguwar fahimta da suka yi wa alqur'ani da sunna. Da haka mutane su kiyaye imanin su. Manzo Allah ya shige wasa, wallahi manzo Allah ya shige wasa. Waɗannan mutane yanda muke faɗa abu yana ta bayyana kullum, tatattun maƙiya manzo Allah ne. Ina ma da aka ce wannan maganar gashi an fito musu da shi, su fito su ce mun tuba, mun yi kuskure, ba wanda zai ƙara maimaita musu. Allah shikenan gafurin dama ba mu shikenan. Amma su fito suna ba magana kariya cewa manzo Allah bai da albarka, mai annabi ya muku, me ya tsare muku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan yan uwa, lokacin da ayat taimama ta sauka, da ayat taimama ta sauka, ya allazina amanu idza qumtum ila salati zuwa ƙarshen aya, al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi. Shi akwai sahabin manzo Allah mai suna Usaid bin Hudayr, babban ƙari'in Alƙur'anin nan, babban ƙari'in Alƙur'ani daga cikin sabon manzo Allah. To wannan ayat ta sauka ne akan lokacin da wani abu ya faru tsakanin Nana Aisha da Sayyidina Abubakar, saboda wani ɗan jinkiri da aka samu suka tsaya a wani guri, aka tashi babu ruwan alola. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ruwan alola ba a samu ba, sai Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka saukar mai da ayat taimama.
Shi dalilin me yasa aka saukar da wannan ayan? Saboda Nana Aisha da Sayyidina Abubakar radiyallahu anha, radiyallahu anhuma. Shikenan, shine Sayyidina Usaidu yake cewa laqad barakallahu linnasi fikum ya ala Abi Bakr. Yace ka Allah ya yi wa mutane albarka saboda ku ya jama'ar gidan Sayyidina Abi Bakr. Allah ya yi wa mutane albarka saboda iyalan gidan Sayyidina Abubakar. Kai kuma kana cewa ba za a ce Allah ya yi min dan albarkan annabi ba. Kai, Sayyidina Usaid bin Hudair ma sai ya yanke magana ya ce ma antum illa baraka lahum. Ku iyalan gidan Sayyidina Abubakar ba ku zamanto komai ba, su kun zamanto cikakkun albarka wa bayin Allah. Gashi albarkan Sayyidina Abubakar da iyalan gidansa har yau yana shafan mu. Duk wanda ya taimama, Sayyidina Abubakar da Sayyidatuna Aisha da iyalan gidan Sayyidina Abubakar suna da lada, saboda da dalilin su aka saukar da wannan aya. Sun zamanto mana albarka. Gashi yana kiran su ma antum illa baraka lahum. Ku iyalan gidan Sayyidina Abubakar albarka ne wa al'umman manzon Allah. Laqad barakallahu linnas fikum, Allah ya yi wa mutane albarka fikum saboda ku abin da aka saukar a cikin ku. To wani kuma ya zo ya ce baya son a ce dan annabi. Hankali ya kama, hankali ya kama wannan. Sannan manzo Allah yana faɗa a hadisi wal iblu iru ahliha, in ji annabi, wal ghanamu barakatun. Hatta dabbobi, manzo Allah ya ce in kana da yawan dabbobi, ghanam, manzo Allah ya ce baraka, su ma albarka ne. Dabbobi albarka ne. Kai kuma kana zuwa kana ta annabi bai da albarka. Tabballaka ta'e ya safi, tabballak. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine albarka sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan mun je wajen albarkan manzo Allah, zaka samu abubuwa da dama. Kaaba Allah ya mata albarka, gurare da dama. Makka Allah ya mata albarka, Madina Allah ya mata albarka, wanda tafi maka albarka ma da addu'an annabi. Madina, saboda ku duba fa, saboda manzo Allah gashi a Makka fa, a Makka aka haifi manzo Allah, amma da yake yayi hijira ya koma Madina, manzo Allah ya addu'a ya ce Allah ya bawa Madina albarka riɓi biyu irin yadda ya bawa Makka. Madina ta fi, sai sa duk wanda ya je yanda ake za ga malam ƙanshin Madina ma daban ne, ƙanshin Madina ma daban ne, tafi Makka albarka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga shahrul Ramadana yana da albarka, ranar Juma'a, duka irin waɗannan zaka samu gurare masu albarka. Da haka daga cikin albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi na Al-Miswar bin Makhrama radiyallahu anhu, babban sahabin nan, ya faɗa ya ce ranar Hudaybiya, ranar Hudaybiya ya ce fa wallahi na rantse da Allah, ma tanakhama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum. Daga manzo Allah ya yaka yayi kaki zai tofar, sahabbai ne suke zuwa yanda ka san gololi ana tarewa, tafin na zuwa sai kakin manzo Allah na zuwa sai ya fada a hannun ɗayan su, ya mulka a jikinsa, ya mulka a jikinsa, ya mulka a jikinsa. Dan me? Ba dan ya samu albarkan manzon Allah ba. Kai kuma ka zo ka ce annabi bai da albarka. Ma tanakhama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa waqa'at fi kaffi a rajulin minhum, ya ce fadalaka biha wajhahu wa jildahu. Daga kakin annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada hannun mutum, sai ya mutsika kakin nan a fiskansa, ya mutsika kakin nan a jikinsa gaba ɗaya. Allahu akbar. Allah ka ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai kenan wanda suka san annabi, ba wasu yan iska waɗanda za su zo bayan nan ba, wai su Ahlus sunna, yan iska masu raina annabi, wawaye wanda ba su san me suke ba, ka dinga cewa annabi bai da albarka. Yawa, duk wanda ya ji zafi mun taɓa malaminsa ko mun zage shi, ya duba mai malaminsa ya gaya wa annabi kafin ya yi magana a kanmu. Wa idza tawadda'a, idan yayi alola, manzo Allah yayi alola, kadu yaqtatuluna ala wadu'ihi, sai kaga sahabbai suna ƙoƙarin faɗa kokuwa akan ruwan alolan manzon Allah, suna so su shafa a jikinsu. Al-Imam al-Bukhari ne ya rawaici wannan hadisin. Duk wannan annabi bai da albarka, duk da haka haifan annabi bai da albarka, duk da wannan hadisin gashi a Sahih Bukhari, suna ƙoƙarin su yi fada su juwa kansu ciwo ala wadu'ihi akan ruwan alolan manzo Allah. In an ce alwudu'u alola, alwa du'u bi fathil wawi, sauran ruwan alola. To haka sahabbai suke yi. Sannan ga hadisin Sayyidina Anas wanda al-Imam Muslim ya rawaito. Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sallal gadata jaa khadamul Madinati bi aniyatihim fiha alma. Idan manzo Allah yayi sallah, sai kaga ya a wato mutanen Madina, khadam na Madina gaba ɗaya, khadimai, bayi da mutane da yara da kowa sun zo wajen manzo Allah bi aniyatihim fi halma, kowa ya ɗauko ƙwaryansa, a cikin ƙwaryansa nan akwai ruwa.
Da ya kawo zai kawo gurin manzo Allah. Fama utabi ina'in, daga an zo wa annabi da wani ƙwarya, ba za a zo mai da wani ƙwarya ba illa ga masa ya dahu, sai annabi ya tsumbula hannunsa a cikin wannan ƙwaryar ruwan fiha. Farubbama ja'uhu fil ghadatil barida, manzo Allah wani lokaci ma sukan zo mai lokacin akwai sanyi, sai su zo wa manzo Allah, fa yaghmisa yadahu fiha, manzo Allah sai ya tsumbula hannunsa a ciki, kowa kawai ruwansa zai kawo. Al-Imam Muslim ne ya rawaito. In kawo ruwanka, manzo Allah sai ya sa yatsunsa guda biyu sai ya cire, ya sa a wannan guda biyu ya cire, ya sa a wannan guda biyu ya cire, duka saboda albarka. Kai kuma kana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da albarka, iyazan billahi, Allah ya isa. Sannan ga hadisi na Al-Walid bin Uqba radiyallahu anhu, ya ce shi ma wanda Abu Dauda ne ya rawaito, ya ce lamma fataha nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam Makkata, lokacin da manzo Allah ya je ya buɗe garin Makka, ja'ala ahlu Makkata ya'tunahu, mutanen Makka duk sai suka yi ta zuwa gurin manzo Allah bisbiyanihim, da yaransu, fayad'u lahum, manzo Allah yayi tana musu addu'a bil, yana ta musu addu'a bil barakati, yana sa musu albarka, wa yamsahu ru'usahum, manzo Allah yana ta shafa kan yaransu. Wanda suka san manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga hadisi na Abu Musa radiyallahu anhu, ya ce kuntu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana ina gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ana nazilun bilji wa huwa nazilun bil Ji'rana, manzon Allah ya sauka gurin da ake cewa Ji'rana, guri ne baina Makka wal Madina, tsakanin Makka da Madina, wa ma'ahu Bilalun, manzon Allah yana tare da sahabinsa Bilalu. Fa'atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam arabiyun, sai ga wani balaraban ƙauye ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce wa manzon Allah, ala tunjiz li ma wa'attani ya rasulullahi, har yanzu ba za ka cika mun alƙawarin da ka mun ba? Ka cika mun alƙawarin da ka mun mana. Faqala lahu, manzon Allah sai ya ce mai, abshir, to ina yi maka albishir, ina yi maka albishir. Faƙala, sai ya ce, shi balaraban ƙauyen sai ya gaya wa annabi, kada aksarta alayya min abshir, kullum na zo cewa kake min ka albishir, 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 ka kika cika min. Fa aqbala ala Abi Musa wa Bilal, manzo Allah sai ya juya ya kalli Abu Musa ya kalli Bilal, kai atil gadiban, kai ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin fushi. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, raddal bushra, kash, wannan balaraban ƙauye ya mayar, ya juyar da albisharan da na zo mai da shi, ya wurgar da shi, baya so. Faqbila antuma, ku karɓi wannan albisharan. Ƙala, shi Abu Musa da Sayyidina Bilal sai suka ce, qabilna, wallahi mun karɓa ya Rasulullahi. Summa da abi qidhin, manzo Allah sai ya ce a kawo mai wani ɗan ƙwarya, akushi, fihi ma'un, a cikin akushin akwai ruwa. Fagasala yadaihi, manzo Allah ya wanke hannuwansa guda biyu, wa wajahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanke fiskansa, wa majja fihi, ya kurkura bakinsa, ya zuba ruwan bakinsa a cikin ƙwaryan. Sun maƙala, manzo Allah sai ya ce musu, ya miƙa musu ƙwaryar ruwan, ishriba, ku sha, ku sha wannan ruwan, wa afraga ala wajhikuma, in kun sha kuma ku shashafa ruwan a jikinku ta kirjinku haka duka, wani ala wujuhikuma, a fiskanku, wani huri kuma da kirjinku, wa abshira, sannan ku sani ina yi muku albishir, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa akaza alqidaha, sayyidina Bilalu da sayyidina Abu Musa suka karɓi wannan ƙwaryar da annabi ya wanke fiskansa ya kurkura bakinsa a ciki, fa fa'ala, suka sha suka goga a jikinsu da fiskansu. Fanadat Ummu Salamata, Ummu Salama tana min wara isitiri, tana cikin bayan katanga tana jin su, sai ta yi kira ta ce, anif dilali ummikuma, ku rage wa mahaifiyanku. Fa afdala lahuma, sai suka rage mata minhu ta'ifatun, suka rage mata wannan ruwan da annabi ya kurkura bakinsa ya wanke hannunsa. To wannan duka wannan abin annabi bai da albarka. Sannan ga hadisin sai da tuna Asma binta Abi Bakr, sayyidina bintu Abi Bakr radiyallahu anhuma, sai tana cewa annaha akhrajat jubbata tayalisatin wa qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasuha, ta ciro wani alkabba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace manzo Allah yana sa wannan alkabban, fa nahanu naghsilu halil marda yustashfa biha, wannan alkabban manzo Allah din in mun fito da ita sai mu wanke ta, idan mun wanke ruwan, muka wanke ruwan, sai mu ba wa marasa lafiya sai su sha sai su samu lafiya. Duka yaya haifan Yusufu, duk wannan abin annabi bai da albarka. Ka je kana ta ɗebo ayoyi kawai baka gane ma ayoyin me suke nufi ba, kana ta hauka. Ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kamata mu ji tsoron Allah. Sannan wannan hadisi al-Imam Muslim ne ya rawaito. Sannan to daga ƙarshe bayan mun gama wannan, mun tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da albarka. A ƙarshen karatunsa da yayi, ɗagawai ya kawo hari, ya kawo baitukan Shehu Ibrahim, wanda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa, ra'aitu Rasulullahi jaran wa yaqzatan bi Bariza wa hal dhakal muhallu muhalluhu, wanda da Shehu Ibrahim ya ta kawo ra'aitu Rasulullahi, na ga annabi a Faransa, na ga annabi a guri kaza, na ga annabi. Sai ya ce to ku da kuke cewa kun ga annabi, yanzu kuma me za ku ce akan wannan? In banda safihul hulmi, Wannan kes ɗin tuni muka shanye ka, duniya ta gane baka san komai ba da kai da Izala. Mu da muke da nassi ƙarara sahihi, manzo Allah yana faɗa, wanda ya ganni a mafarki zai ganni a faɗake. Kuma aka kawo malamai da ba za su irgu ba, malamai malamai aka dinga jero maka. Ni kaina na maka lakta mai taken wannan, wanda za a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya rasu ba za a gan shi ba. Muka ce wa ya ce in mutum ya rasu ba a ganin sa? Muka kawo ayoyi na Alkur'ani ta yadda za ku gane ba Ahlus Sunna ba ne, yan iska ne kawai, yan iska ne wallahi, wallahi ƙarya suke yi, ba addini suke bi ba. Mutum ya ce ka mutu ba za a ganka ba, muka kawo aya, Allah ya wane ya mutu Allah ya tashe shi, wane ya mutu Allah ya tashe shi. Akwai wanda ya kai shekara 100 a Alƙur'ani ya mutu Allah ya tashe shi. Aka kawo hadisi, annabawan da suka rasu shekara dubunnai kafin manzon Allah, manzon Allah ya gansu sun yi sallah tare. Me zai hana a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Amma saboda son zuciya, ga hadisi a Sahih Bukhari, man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza, wanda duk ya ganna a bacci zai ganna a fadake. Kuka sa kafa kuka take kuka murje saboda malaman ku sun ce ba za a gan shi ba, kuka ce ba haka hadisin yake nufi ba. Ƙarara hadisi baya buƙatan tawili, ayoyi ƙarara kuka take kuka murje, amma wai sunan ku Ahlus Sunna. Har kana zuwa kana kawo baitukan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya ga annabi, ya gani sai me? Shehu Ibrahim ya ga annabi, kai da baka gani ba, baka da idan gani ne. Har ya kawo magana fadar bege. To abin da yasa fadar bege da yana raye zai zo ya baka amsa akan maganar sa, amma tunda baya raye ni ban san me yake nufi ba, na barka kai da shi kwa hada gaban Allah ka yi wa Allah bayani. Ya ce ya ga annabi, kai kuma ka canza ka ce aljani ya gani, ka kira annabi da aljani. Yusufu, ka kira Annabi Muhammadu ka ce wa annabi aljani, ka ce wa manzon Allah aljani. Jama'a suna ji, kana iya ba wai a haka kana ba manzon Allah kariya ne. Ka kira Annabi Muhammadu aljani, duniya tana gani, masu bin ka gaugau suna ji. Mutum ya ce manzon Allah ya gani, kai kuma ka ce aljani, ka kira manzon Allah aljani. Ba komai, za a je za a gane insha Allah, za a gane insha Allah. Haka dai maganar shi Ibrahim, duk waɗannan hujjoji da aka kawo akan ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duniya ta gane kai wawa ne. Mun riga mun lanyace wannan dalilin, mun shige wannan babu. Ba za ka dawo da mu baya ba, ba za ka dawo da mu baya ba. Kuma ka ɗauka yanzu, yan uwa, ku ɗauka cewan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ganin manzon Allah, sai na zo na ce ana ganin annabi. Yanzu dan na ce ana ganin annabi, wannan abin yayi daidai da faɗan malamin su cewan annabi bai da albarka? Wannan abin yayi daidai? Ni in ana ce ka kaddara a je mun sallama taslimi jaddali ba a ganin annabi, taslimi jaddali mun sallama, misali mun sallama ba a ganin annabi, sai na zo na ce ana ganin annabi, shikenan sai na ɓata annabi da me? Ko na rage annabi da me? Ban rage annabi da komai ba. Shi wannan magana kake ƙaranawa, kake muƙaranarta da maganar malamin ku cewan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da albarka. Kun ga wannan ai wauta ya tabbata, wauta ya tabbata, wallahi wallahi wauta ya tabbata. Ƴan uwa, wallahi a kiyaye imani. Na rantse muku da Allah ku kiyaye imaninku. Duk wanda ya bi wannan mutanen yadda manzo Allah ya sifanta su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da zan riske su zan kashe su ne irin kisan da Allah ya yi wa Samudawa da Adawa. Wallahi tallahi a guji wannan mutanen. Hadisi ya bayyana mana sufansu, sufansu na hali da sufansu na kamanni, haka suke. Zussadayya ɗin nan da zaka ga haya haifan har kama suke yi. Da zaka ga Yusufu da Zussadayya shugaban Khawarij ɗin nan yanda aka sufanta shi, ka kalli sufan Zussadayya da kyau, ka kalli Musa Yusufu, na rantse sai kaga suna kama. In an ce wannan aka ɗauko shi a makwafin Zussadayya aka ce shi ne shugaban Khawarij ɗin nan da Annabi ya ba da sufansa ya ce tsinanne ne, yana nan ya tara gemu ya aske kai, sannan kuma gashi nan ga tubu-tubu ya yi wani ƙato. Wallahi ku lura da kyau, sufan irin nasu ne sak, sufan irin nasu ne sak. Haka hali kiyayya wa annabi, annabi yanda ya faɗa wa annabi shi Zussadayya annabi bai da adalci, shi ma gashi yanzu sun zo suna gaya annabi, annabi bai da albarka. Komai iri ɗaya ne, babu bambanci, komai iri ɗaya ne. To waɗannan mutanen za ku bi? Waɗannan mutanen za ku bi? Ana ta yaudaran mutane kullum, ana kiran ku da sunan ku, suna wasu su haɗa ku da sunnar annabi, suna son su haɗa ku da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Daga ƙarshe, mu mun tabbatar muna da hadisi na ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba wannan aqidar ta ganin annabi ya kamata ka fara yaƙa ba. Ga aƙidar da ya kamata ka fara yaƙa tana cikin gidanku. Jama'a, muna tambaya, da mutumin da ya zo ya ce muƙaddara ba a ganin annabi, sai malamanmu suka fito sai suka ce ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma mutumin da ya fito Ya ce wa Allah, Allah ya ce, sai ya ce aka ce ka ce insha Allah, ya ce ba zan ce insha Allah ba, dole yana yi wa Allah dole. Ibnu Taymiyya da Ibnu Taymiyan da ya ce dole sai Allah ya yi kaza ko Allah baya so sai ya yi. Ibnu Taymiyya za mu karanta yanzu. Ana ce ka ce insha Allah, ya ce ba zan ce insha Allah ba, dole kawai sai Allah ya yi saboda na gani a Lawul Mahfuz. Bayan na farko ya ce wa Allah dole sai Allah ya yi, abu na biyu kuma ya ce a'a ya ma gani a Lauhul Mahfuz haka aka rubuta. Shi yana iya daga kansa ya kallo Allahn Allahul Mahfuz, yana iya kallon Allahul Mahfuz. Ibnu Taymiyya dole yayi wa Allah dole, ku ji fa jama'a. Bayan ya ce wa Allah dole sai yayi abu, ya ce kuma yana iya kallon Allahul Mahfuz, har yana iya karanto wa almajiransa me yake ciki ya gaya musu abin da zai faru. To da wannan maganan me yi wa Allah dole, da kuma yana iya kallon Allahul Mahfuz, da kuma maganan wanda ya ce ba a ganin annabi sai ya ce ana ganin annabi, waye ne tataccen ɗan iska fajiri a cikinsu? Tataccen ɗan iska fajiri shine wanda ya ce yana yi wa Allah dole, shine Ibnu Taymiyya. Tataccen ɗan iska kenan, wanda ya ce ana yi wa Allah dole, ana yi wa Allah dole. Da a ce a lokacin hukunci ne a kashe, a datse shi kawai, a datse shi shine hukuncinsa. Yana yi wa Allah dole, kuma ya yi ƙarya ya ce haka aka rubuta a Allahul Mahfuz. Idan mutum ya ce ƙarya muke yi, in ya yi fushi ya duba Madarijus Saliki na juz'i na 2 shafi na 458, ya ce thumma akhbaran nasa wal umara'a sanatasnataini wa sab'umi'a. Ya ce Ibnu aka ya ba mutane labari da sarakuna a wannan shekaran, ya ce lamma taharraka Tatar, lokacin da Tatar Mugul kenan, waɗannan Tatar ɗin suka taho, wa ƙasadu Shama, suka nufo Sham. Anna Ibnu Taymiyya sai ya ce anna da'irata wal hazimata alaihim, ya ce bala'i da rugujewa da musifa da faɗuwa a yaƙi sai ya tabbata akan su waɗannan Tatar ɗin. Wa anna zafara wan nasara lil muslimina, cewan samun nasara da samun taimako kuma in Allah ya yadda yana wajen musulmai ne. A mu muka faɗi in Allah ya yadda, ba shi ba ne, dan kar ku ji na ce in Allah ya yadda, shi baya cewa in Allah ya yadda, ni ne nake faɗan haka. Wa sama ala zalika, Ibnu Taymiyya ya dinga rantsewa cewar rundunan Tatar za su ruguje, musulmai ne za su yi nasara a kansu. Wa sama ala zalika aksara min 70 yaminan, Ibnu Taymiyya ya dinga rantsuwa sai da yi rantsuwa so 70 fiye, kai ba so 70 ba, fiye da so 70. Ibn al-Qayyim ne ya kawo, almajirin Ibn Taymiyya, ga abin da Ibn Taymiyya yake cewa: na rantse da Allah musulmai ne za su yi nasara, na rantse da Allah musulmai ne za su yi nasara fiye da so 70. Fa yuqalu lahu, almajiransa da suka ga haka sai suka ce kai, kowa jikinsa yayi shiru, ya malami wanda ake ganin sa shehul Islam, ana ganin sa babban kudubi, amma kuma yana yi wa Allah irin wannan abin, yana ta faɗan abu babu insha Allah. Fa yuqalu lahu, nan da nan mutane suka razana, sai suka fara ce mai qul insha Allah ya Ibnu Taymiyya, ya shehul Islam, ka ce insha Allah, qul insha Allah, ka ce insha Allah, qul insha Allah, ka ce insha Allah. Fa yaqulu, shi kuma sai ya ce ina ba ku sani ba ne. Sai ya ce to, da suka matsa mai sai ya ce insha Allahu ta haƙiƙan la ta'aliƙan, insha Allahu na ce insha Allahu musulmai za su yi nasara, amma fa ta haƙiƙan, haƙaƙarwa nake, ya gama, an gama, dole kawai, dole wa Allah kake yi wa dole ko Ibnu Taymiyya? Ta haƙiƙan dole, la ta'aliƙan, ban allaka abin da faɗan insha Allahu ba, la ta'aliƙan, ban allaka abin da faɗan insha Allahu ba, ma'ana kawai na faɗi insha Allahu ne, amma na san ta haƙiƙan kawai dole da na faɗa da ban faɗa ba sai an yi nasara. La ta'aliƙan, kuma ban allaka abin da insha Allahu ba. Sai shi Ibn al-Qayyim ya ci gaba ya ce wa sami'tuhu yaqulu, kai da kunnan nan nawa inji Ibn al-Qayyim, na ji Ibn Taymiyya ya qulu zalika, yana faɗan wannan magana. Yace ƙala, ya ce falamma aktharu alayya, lokacin da mutane suka yi ta takura min, suka yi ta takura min, akramakallahu sai ka ce insha Allah, akramakallahu sai fa ka faɗa, suka takura wa Ibn Taymiyya sai ya ce insha Allah. Sai qultu, Ibn Taymiyya sai ya ce la tukthiru, kar ku yawaita takura min da cewa sai na ce insha Allah. Kataballahu ta'ala fil lauhil mahfuz, Allah ya rubuta a cikin Allahul mahfuz cewan waɗannan mutanen za su ruguje. Kataballahu ta'ala, Allah ya rubuta fil lauhil mahfuz. To ba mu sanya aka yi ya je ya leko ya ga Allahul mahfuz an rubuta ba, in dai ba yana kallon lauhil mahfuz ba. Wannan maganan sawadih, ya ce Allah ya rubuta a lauhil mahfuz annahum mahzumuna fi hadhihi al-karra, cewan Tatar za su ruguje a wannan kar.
Ibnu Taymiyya yana yi wa Allah dole. Baka fito ka kafirta shi ba, amma ka fito kana ta maganan cewa an raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda an ce ana ganin annabi. Kawai kalman ganin annabi. Kuma masu ganin annabin nan su suke da hadisai a ƙasa, su suke da maganganun malamai a ƙasa. Bai wuce kai kawai wasu tarukucen jujin malamanka da ka ɗebo kake so su murɗa wuyan hadisin nan da ayoyin nan ƙarfi da yaji su wannan abun nan ɗin ba. Ya jama'ar annabi, ga me yi wa Allah dole Ibnu Taymiyya har yana iya kallo lawul mafuzu. To muna jira mu ji wahabiyawa me za su fito su faɗa akan wannan. Kuma kar wani ya zo ya ce zai yi wani malami daga cikinsu, dama bani magana da yaransu, malaman su, ka zo ka ce za ka yi wani abin tawili. Ba wani abu ne a fili gashi, fassara ne garara mun yi shi. Ka ce insha Allah, ya ce ba zai ce insha Allah ba. Kuma kun sa abin mamaki yan uwa, bari ku gani Qur'ani shi kuma abin da yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzo Allah ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne fa zai yi, bai ce insha Allah so ɗaya ba, amma aka yanke wa manzo Allah wahayi na tsawon lokaci. Aka yanke wa annabi wahayi saboda manzo Allah ya faɗi cewa gobe za a yi kaza ko kuma an jima za a yi kaza, amma annabi bai ce insha Allahu ba. Allah ya yanke wa annabi wahayi na tsawon lokuta saboda annabi bai ce insha Allahu so ɗaya ba, har sai da ya kai kafirai suna yi wa annabi gori cewa ai Allah tabaraka wa ta'ala ya tsana annabi, yayi bye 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 ruwan Allah da annabi. Allah ya saukar wa manzo Allah wadduha wallahi da ma wadda aka rabbuka wa maqala, ubangijinka bai rabu da kai ba, bai tsane ka ba. A ubangiji bai rabu da kai ba, bai tsane ka ba. Daga nan Allah ya saukar wa manzo Allah aya da cewan gata wala taqulanna, kuji wala taqulanna, fi'ili mudari'i hada da nunu taukidi dan Allah ya ƙarfafa wa annabi. Kul ya rasulullahi, tare da la annahiya la tahani. Kul ya rasulullahi, kar ka yadda ka ce li shay'in wa wani abu da zaka yi, inni fa'ilun zalika gadan, ka ce ai ni gobe zan aikata kaza, illa an yasha Allah, sai in Allah ya so. Ka ce insha Allah. Annabi ba ke gaya wannan, kar ka yadda kul ko da wasa ka ce gobe zan yi kaza sai ka ce insha Allah. Har Allah ya ce mai wazkur rabbaka iza nasita, daga ka zaran ka mance to ka tuna ubangijinka. Wa qul, ka ce asa an yi hadiya ni rabbi li aqrab min hadha rashada. Ubangiji na tabaraka wa ta'ala lallai asa ɗin nan na lallai ne, a nan na taukidi ne ba na kokonto ba ne. Lallai ubangiji na zai shiryar da ni hanya mafi kyau, hanya mafi kusa. Tabaraka wa ta'ala yake tarbiyyantar da sayyidul wujudi. Annabi ana ce mai kar ya yadda ya ce komai sai insha Allah. Shi kuma Ibnu Taymiyya ya ce ba zan ce insha Allah ba har so 70. Aka yi ta matsa mai, aksaru alaihi, suka yi ta takura mai. Ya ce to na faɗi insha Allah din, amma insha Allah ba ta allake da abin da Allah zai yi. Ga abin da ya kamata mu fito mu ji wahabiyawa sun yi, ba ka je ka kai wa fadar bege hari ba. Fadar bege ya ce annabi ya gani, kai kuma ka zo ka ce annabi aljani ne. Ba komai, ba komai, ba komai. Ai duniya tana nan za ta gane ku. Sannan idan mun tafi mai wannan maganan, littafin nan na al'uqudud durriya, gashi littafin nan na al'uqudud durriya, ga aqidar da muke so mu ji ka fito kayi magana, ba aqidar ganin annabi ba. A littafin ka ne sai kayi bayani. Ƙarya kake yi, malaman ka ne suka zana. Ga abin da suke faɗa akan Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya suna yabansa. Lokacin da Ibnu Taymiyya ya mutu, a shafi na 361 suka ce nazalta ala ahlil maqabiri rahmatan wa anqastahum min zulmati zalmi waz-zama. Suka ce Ibnu Taymiyya nazalta, ka sauka, ala ahlil maqabiri, wa waɗannan mutane na makabarta, lokacin da aka kawo gawan Ibnu Taymiyya, aka kawo ta makabarta, rahamatan, Ibnu Taymiyya ka zamanto wa mutanen makabartar rahama. Da mutanen a cikin azaba suke, cikin kunci da bala'i, sai da aka kawo Ibnu Taymiyya, nazalta ala ahlil maqabir rahmatan. Haka baitin yake nufi, haka yake nufi, ba wani tawili, haka yake nufi, kar wani ya mana wani tawili, haka baitin yake nufi. Ka sauka a cikin kabarin nan, ka zamanto wa mutanen kabarin nan hala kaunika rahmatan wa an qaztahum. Ibnu Taymiyya ka ceci mutanen cikin makabartan nan min zulumati zalmi, daga duhu na zalunci da ake zaluntan su. Ma'ana wa yake zaluntan su a nan? A fassarar maganan su Allah ne yake zaluntan su, shine fassarar maganan su. Kai ka cece su daga duhun zalunci, ana zaluntan su, ana ta kona su a kabari. Ibnu Taymiyya yana zuwa sai ya zamanto musu rahama, sai ya ce kai mala'ikun azaba, kowa ya watsi yayi gaba. Shine fassara, kar ma ka ce ba haka ba ne. Wallahi haka ne, wallahi haka ne.
Wallahi haka ne. Wa anqastahum, saboda cewa wa anqastahum, kacece su, ma'ana da suna cikin azaba kenan. Min zulmati zalmi, daga duhu na zalunci, wa zama, kacece su daga kishi, da suna cikin jin kishi, kacece su. Ibnu Taymiyya da ya zo ya same su ana ta musu azaba, ba ruwan sha, ba komai. Ibnu Taymiyya ce mala'iku ka yalla kowa ya tafi. Dan haka ya kawo ya cece su, zaluntansu da mala'iku suke yi, Ibnu Taymiyya ya cece su. Sannan ruwa da mala'iku suka hana su, Ibnu Taymiyya ya sa aka ba su ruwa. Dan ma karka ce ba haka ba ne. Sai ya ce saqa qabarukal wasami fi kulli saharatin sahaiba ridwanin bihir raudu wusima. Kabarin Ibnu Taymiyya mai alfarma, mai wanda wasmi ɗin nan, ko mai kyau, ko wanda aka kewaye shi da alfarma, shine ya dinga shayar da mutanen makabartan nan sahaiba ridwanin, girgije na yarda, bihin raudu wusima. Sai ya ce fi kulli saharatin, duk safiya in dai asuba ta yi, ana samun lokacin suri yayi, alfijir ya keto, lokacin sara, to Ibnu Taymiyya sai ya zaga cikin kaburbura, sai ya je ya shayar da kabarin Ibnu Taymiyya, sai ya zaga, sai ya je ya shayar da su ruwa, ya shayar da mutanen makabarta ruwa. Wannan ba mu muka faɗa ba, a cikin littafin nan ne na Al'uqudud Durriya, gashi nan shafi na 360, waɗannan baitukan gashi, in zai iya fitowa, gashi nan, gashi yan uwa, ba mu muka faɗa ba. Da haka kaga duk wanda zai zo ya yi magana, ba batun ganin annabi zaka fito kai mana rashin kunya a kai ba, ga abin da zaka fito kai jawabi. Yusufu, Yusufu, ga abin da zaka fito kai jawabi, ga abin da zaka fito kai jawabi. Idan mun je baiti kasida ta ƙarshe a cikin Al'uqudud Durriya, wanda kasidan nan suka ce, bari ku ji malamin da ya kasidan, suka ce wa qala shaykhu as-salihu, babban shehin nan salihi, al'abidu, bawan Allah, Muhammad Abu Dahir, mai suna Muhammad Abu Dahir al-Ba'ali al-Hambali, wanda yake dan wajen Ba'ali kuma Bahambale, ya faɗa a cikin kasidansa yamdahu Shaykhal Islami, yana yaban Ibn Taymiyyah shehin musulunci a faɗansu, wal muslimina, da shehin musulmai, shine al-Imam Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah, yana yaban Ibn Taymiyyah. Gashi shi ma yan uwa ku kalli wannan baitin. Ga wannan baitin, ban san ko ana ganin shi ba, gashi wanda na yi, gashi ga abin da yake faɗa a cikin baitin, ya ce fahubbuhu ni'matun faza sa'idu biha wa buguduhu niqmatun biha shaqi wusima. Fahubbuhu, san Ibnu Taymiyya, ni'matun, ita ce ƙarshen ni'ima. Faza sa'idu biha, ɗan aljanna, in ka ga mutum aljanna to da san Ibnu Taymiyya ya shiga aljanna. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan Allah ‘yan uwa ku ɗauki wannan baitin, ku ga da cewa manzan Allah da manzan Allah da san annabi ake shiga aljanna. Ku ga yadda karnukan wahabiya za su fito su fara muku ihu suna kafirta ku a wannan ranar. Ku ce da san annabi ake shiga aljanna, ku sha mamaki. Gashi kuma gaskiya ne, da san annabi ake shiga. Amma yanzu yanda na ga faɗa ɗin nan, na ce da san annabi ake shiga aljanna, zuciyar wani wahabiye yana ji kamar ta yi bindiga saboda na ce da san annabi za a shiga aljanna. Amma ga Ibnu Taymiyya abin da suke gaya mai, fahubbuhu ni'matun, san Ibnu Taymiyya ni'ima ce, faza sa'idu biha, da wannan san dan aljanna ya shiga aljanna, wa buguduhu niqimatun, kin Ibnu Taymiyya azaba ne, bi hashaqi wusima, zaka ga dan wuta kuma da san da kin Ibnu Taymiyya ya shiga wuta. In kana son ka shiga wutan jahannama, ka ki Ibnu Taymiyya. In kana son ka shiga aljanna, ka so Ibnu Taymiyya. Abinda baitin yake nufi kenan, saboda Qur'ani ya ce fa ammal ladina shaqaw fa fin nari lahum fiha zafirun wa shay khalidina fiha ma damatis samawati wal ardi illa ma sha rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Gashi Qur'ani ne. Fa ammal ladina shaqaw, kaga yan wuta da suka shiga wuta, fa fin nari khalidina fiha, kaga shaqaw, ma'ana yan wuta da suka shiga, a fassarar wannan baitin yan wuta sun shiga wuta ne saboda Ibnu Taymiyya. Gashi sannan ayat ta ci gaba da cewa wa ammal ladina su'idu fa fil jannati khalidina fiha, waɗanda suka dace su kuma suna aljanna ne, suna dawwama a cikin aljanna, ma damatis samawati wal ard. Wa ammal ladina su'idu shine ma'anan wannan baiti din. Fa ammal ladina su'idu, in kana neman baitin zai fito maka fili. Fa ammal ladina su'idu fa fil jannati shine ma'anan fa hubbuhu ni'matun faza sa'idu biha. Amma fa wa ammal ladina su'idu shine fa hubbuhu ni'matun faza sa'idu biha, wa fa ammal ladina shaqaw fa fin nari, shi kuma wa buguduhu niqmatun faza biha shaqi wusima. To yaro Musa Yusufu, waɗannan aƙidu ya kamata ka fito ka kawo wa hari, ba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Masu ganin annabi suna da hadisi, mu kuma muna neman hadisai akan wannan. Muna neman hadisai akan wannan. Kar a zo a ce mana wani jahili ne yayi wannan baitin, ba jahili ba ne, malami ne da faɗansu.
Al'alimu alfadilu al'abidu, kun ji sunan da suka bashi, al'alimu alfadilu al'abidu, sunaye uku. Da haka ba jahili bane, malami ne a tafiyar salafiya yayi wannan, ya gaya wa Ibnu Taymiyya wannan. In ka so Ibnu Taymiyya zaka shiga aljanna, in ka ƙi shi zaka shiga wuta. Mu kuma yau da zamu ɗauko baitin Shehu Ibrahim, fa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila butani, ƙariya suke a kai su wuta, ƙariya suke a kai su wuta. To dan haka ya kamata ku ji tsoron Allah. Waɗannan abubuwa a san da me ake, a san me ake yi, a san wani abubuwa. Daga ƙarshe ina son, duk da wannan abin na danna wa 'yan uwa, a ƙarshe ina son in ƙara danna wa 'yan uwa domin su ji me wannan haifan ɗin ya faɗa. Lallai lallai yana da kyau su ƙara jin me wannan haifan ya faɗa, domin abin su ji cewan lallai wannan haifan ɗin ga abin da ya faɗa, ƙarya suke yi. Wancan duk sharhi da suke yi na wofi ne, sun rasa me za su yi ne kawai suke ma mutane shirme. Yawwa, sun rasa me za su yi ne suke wa mutane shirme. Da haka yan uwa, da Allah a saurara a ji me haifan yake faɗa, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Eh, a yi haƙuri, insha Allah wannan shine zai zamanto mana abin mu na ƙarshe biiznillah tabaraka wa ta'ala. Gashi yan uwa, zan ƙara tariye wannan su gane gurin faɗan mu da su, don kar a je a canza mana magana.
Wa yu'rafu mu da kyaututtukan magana cewa ana a hannun Allah subhanahu wa ta'ala Amma bari mu sake sa wannan magana ta.
To gashi, a saurara. Wannan abin da yasa na dawo da shi, shi na buɗe magana na da shi, shi nake so zan rufe. Maganar da suke yi gata, maganar da ake yi, sun canza direction ɗin abin. A saurara a ji mai Musa Yusufu zai ce, sun yi wayansu da haifan gashi.
Shi mutane su ji da kyau. Sannan maganar da na faɗa ta shi Malam Nazif, zan sake kunna ta inda ya ce wa
Cewa annabi yana da albarka, shi a kankin kanshi Allah ya yi masa ita kamar yadda ka faɗa yanzu, amma sanya albarkar ba a hannun shi take ba, a hannun Allah take. Wannan shine abin da kake nufi?
Haka yake da Haka yake, ƙwarai da gaske.
Haka yake ko?
Da ka faɗa haka yake, babu ma shakka. Wato su suna neman kafa ne da zai za su ɓaci mutum. Ina ga kamar ya dace da abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani game da annabawa da sauransu haka. Wanda za ka samu miyan dama suna hari, ina za ka samu inda za a kama a yaƙi gaskiya.
Gaskiya ne.
Eh, amma ni cewa suka yi tambaya, wani ya yi mutum ya ce Allah ya je yana cewa annabi ka bani kamin albarka kaza. To sai ce to ai albarka ba ta wajen shi. Ma'anar abin da nake nufi kenan, a wajen Allah ne. Amma bana cikin halittu gaba ɗaya ai babu mai albarka wanda Allah
To yan uwa, kun ji, wai wani ne yayi tambaya, ya ce annabi ka yi min albarka, shi kuma sai ya ce annabi bai da albarka. Dan Allah ku ji fa, kaga sai suka canza ma'anan, wanda shi kuma ga maganan haifan ɗin, bari mu ƙara dannawa gashi.
Tambaya na ɗaya, dan Allah malam, daidai ne idan mutum ya roƙi Allah wani buƙata, a ƙarshen roƙon ya ce albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallam?
Da cike wasu ba sa nan ake amsa tambayoyi, amma wannan ai mu amsa ta. Na riga na yi magana cewa ba ka cewa don annabi ko albarkar annabi, to shi annabi ba shi da albarka, albarka yana hannun mai shi, shine Allah tabaraka wa ta'ala.
To yan uwa, kun ji dai, gashi mun ƙara dannawa. Mai tambaya ya tambaya, menene hukuncin in roƙi Allah, ba in roƙi annabi ba, in roƙi Allah, bayan a ƙarshen addu'a na in ce Allah ka yi min dan albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam? Shi kuma gashi ga tambayar da aka mai, shi gashi tambayar, kun ji abin da ta faɗa. Shi kuma wayansa da Musa Yusufu sai ya ce mai tambaya ya ce min annabi yana ba da albarka. Shi kuma mai tambaya ba haka ya ce ba, bai ce annabi yana ba da albarka ba, ya ce in roƙi Allah, ba in roƙi annabi ba, in roƙi Allah ba in roƙi annabi ba sallallahu alaihi wasallam. In roƙi Allah, in ce Allah saboda annabi ka yi min albarka, ko albarkan annabi Allah ka yi min kaza. Buɗan bakinsa ya ce annabi bayi da albarka, albarka tana hannun Allah. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Allah ya isa, Allah ya isa tsakaninmu da ku. Kuma wallahi da mun fahimci cewa kuka yi annabi yana da albarka amma Allah ne ya sa wa annabi albarka, wannan la mushkila, wannan haka yake dama, miya bil miya mun yadda da wannan.
Annabi yana da albarka, amma Allah ne ya sa ma annabi albarkan nan, Allah ne ya ba annabi albarka. Kai kuma ga tambayar da aka yi maka, kace ba za a ce dan albarkan annabi ba, ko mutum ya ce dan annabi, eh, ko mutum ya ce dan annabi, ba za a faɗa ka ba. Sannan gashi ga baituka nan mun gaya muku a nan, gashi nan baitukan da suke gaya wa Ibnu Taymiyya a yanda yake faɗa ɗin nan fa, cewan ba za ka ce dan annabi a yi maka ba. Ga baituka nan kaca kaca mun karanta wa jama'a jiya, kaɗan daga cikin su yan uwa. Abin nan gashi nan yana faɗa bi izzi, shi ya ce kun jaya maganan haifan, cewa mun ce ba za ka ce dan annabi ba, haka ya faɗa. Gashi kuma al'uqudud durriya gashi suna faɗa: bi azmi taqiyyid dini Ahmad tuttaqa surufa zamanin bil fawadi mur'ibu wa fil jadbi nastasqil ghamama bi wajhi fa nusbihu fi raudin kanadi muksibi. Da albarkan Ibnu Taymiyya muke neman tsari daga bala'un zamani. Ka ce ba za a ce dan albarka annabi ba, ga littafin ku kuma yana cewa da albarka Ibnu Taymiyya kuke neman tsari daga bala'un zamani. Kai in an shiga fari ma, wa fil jadbi nastasqil ghamama biwaji, in mun shiga rashin ruwa da Ibnu Taymiyya, gashi da Ibnu Taymiyya muke roƙon Allah ya shayar da mu, sai da Ibnu Taymiyya. Kai kuma ka ce ba za a ce dan annabi ba, har ka zo ka ce annabi bai da albarka. Kai gaba ma ya je ya ce a ranar lahira, in an je ranar lahira, walakin na ni arju ridallahi khaliqi wa arju bihi ghufrana zallati muznibi. In an je lahira ina neman yardan Allah, in ji mawaƙin nan. Sai ya ce da Ibnu Taymiyya nake burin Allah ya gafarta min laifina, albarkan Ibnu Taymiyya. Ko kuma kun hana, kun ce a ce dan annabi. Sannan ya ci gaba ya ce wa aj'aluhu fil ma'adi zakhiratan, Ibnu Taymiyya shine guzirina a lahira, afuzu biha fil hashr min khatabi wal wabi. Da Ibnu Taymiyya zan tsira daga bala'in lahira, da Ibnu Taymiyya zan tsira daga bala'in lahira. Kuma wannan baitin yana fassara baitin da aka shige a baya, muka karanta a baya, na cewa dan aljanna ne mai son Ibnu Taymiyya, dan wuta ne makiyin Ibnu Taymiyya. Gashi ku kuka faɗa, kar wani ya zo ya ce jahili ne yayi wannan kasidar, ba jahili ba ne. Kuma wannan kasidar a gaban Ibnu Taymiyya, a idansa. Gashi a duba shafi na 301, ga abin da yake faɗa, ya ce wa qad alqasaidul lati mudiha biha shaykh fi hayatihi wa rusiya biha ba'da mamatihi. Kasidun da aka yabi Ibnu Taymiyya yana raye, kuma aka yi mai ta'aziyya da su bayan ya mutu. Sai ya kawo wannan kasidar da muka karanta yanzu, cewa ana neman albarka da shi, ana kaza, ana kaza, a gabansa yana kallo. Kuma waye yayi wannan kasidan? Shine ya ce qasidatu Najmuddin Ishaq bin Abi Bakr bin Alma'i at-Turki. Gashi har suka yi tarjaman sa a ƙasa. Kuna raina wa mutane hankali kawai da sunan sunna. Za ku fito ku watsar da wannan shiriri da kuke yi, ku watsar, ku riƙe sunnar manzo Allah. Wannan salafiyanci da wahabiyancin ba yanda zai kai ku. Kiyayya ku ga annabi wadih, kin ku ga annabi a fili yake, ya fi rana bayyana, ba yanda za ku je. Da haka muna roƙo Allah, Allah ya tsare mana imanin mu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raba mu da sharrin waɗannan mutane. Yan uwa, Allah ya kiyaye mana imanin mu. Duk abin da zai fincike mu daga jikin annabi, ya hana mu ganin alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tumbuke mu daga jikin waɗannan mutanen kowaye. Sannan za ku ji daga ƙarshe, dan ba mu san mu bar kafa na challenges. Mutane idan sun taso sukan ce, to ku da kuke cewa kuna ganin alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yaya a cikin ku aka samu wanda ya zagi annabi, ga shar an yanke mai hukuncin kisa? Suna faɗan haka, suna faɗa. To idan sun gaya maka, sai ka tambaye su wannan baitukan da muka kawo na farko ya za su yi da shi? Na ɗaya kenan. Na biyu, ka ce musu su ma ta yaya a cikin su suna da awan su ma bin sunnar annabi, amma a cikin su aka samu Mubarak Bala ya fito ya ce gashi duniya ta san ba salafe ne, har ma magana yake cewa duk safin salafiyancinka baka kai ni ba. Mubarak Bala ya fito ya kunduma wa annabi ashar, ya zagi annabi. Kai ba annabi ba ma, bai tsaya annabi ba, ya zazzagi Allah, kuma ɗan salafiya ne tatacce, mai ɗangalallen wando, mai cika gemu, har ma yana muku gori duk zafin salafiyanci baka kai shi ba. In ka ce an samu wancan, kai ma ya aka samu wannan? Abin da ya yi wancan shi ya yi wannan, ƙaƙa ya zamo haka, ƙaƙa wancan shi ma ya zamanto haka? In maka na limaminmu na Bauchi, ka ji wannan? To wannan gaskiya ne. Da haka maganan kukin ku ga annabi wadih wadih. In za ku bar tafarkin shiririta da sunan sunna, ku dawo kan sunnar manzon Allah ta gaskiya, to shikenan. Da haka Allah ya tsare mana imanin mu yan uwa, Allah ya mana magani, Allah ya biya mana buƙata, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu albarkan annabi, Allah ka ba mu albarkan annabi, Allah ka ba mu albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillah walhamdulillah wala ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.